Ɗaruruwan iyaye maga'isa da masu fatan alheri na ɗaliban da aka yaye ne a wannan makaranta ta Madrasatu Hizbur Rahman da ke unguwar Dallatu a nan birnin Gusau ne suka yi tururuwa a ƙofar makarantar domin shaidar bikin yaye na 'ya'yan nasu. Bayan da aka gabatar da addu'ar buɗewa ne kuma sai aka gayyato wani shehin malami, Malam Hanafi Ibrahim Gusau, wanda ya gabatar da takaitacciyar nasiha mai taken gudunmawar iyaye wajen gyarta karatun 'ya'yansu a mahanga ta addinin Musulunci.
Sannan har irin abin da ake ɗaukowa ɗan yi ma yaro motivating, abu wanda ke ɗan tunkuɗe yaro, abin da ke taimaka ma yaro game da jin daɗin zuwa abu zuwa makaranta. A ɗan samu kuɗin tana bashi. Ya kamata har ya irin makarantar Islamiyya, ya kamata yaro a samu wani abu ko da bino ko mai a bashi, ana murna.
Tun da farko a cikin jawabinsa, shugaban makarantar, Malam Hafiz Khalifa Sani Sheikh Balarabe Gwandu, ya habarto kaɗan daga cikin tarihin kafar wannan makaranta tare da irin ci gaban da ta samu ya zuwa yanzu. Daga bisani Malam Hafiz Khalifa Sani ya jagoranci karantawa ɗaliban saukar karatun Alkur'ani mai girma gabanin miƙa masu takardun shaidar kammala wannan karatu. Haka ma iyaye da ɗaliban waɗanda suka saukar sun nuna godiyarsu ga Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna masu wannan rana.
Ina jin daɗi, ina farin ciki, ina gode ma Allah da ya nuna ma wagga sauka. Allah ya nuna wa na haddace Qur'ani.
Na yi farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna min na sauke Alƙur'ani mai girma.
An yi iyakacin ƙoƙari, kuma alhamdulillahi ƙoƙarin da an ka yi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kuma ina fatat su haka, ina fata in ga sun haddace Alƙur'ani. Gaskiya shine ma babban gurina.
A wurin wannan biki dai an gabatar da karance-karance Alkur'ani mai girma da sauran karance-karance na fannonin addinin Musulunci. Daga cikin ɗaliban da aka yaye kuwa akwai biyu daga cikin 'ya'yan ɗaya daga cikin abokiyar aikinmu, Zara'u Musa Gusau. Muhammad Abubakar, labaran NTA.